To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu kawo muku yadda aka yi wa masu harkar mining, ko mu ce crypto, albishir guda uku dangane da wannan harka tasu da ludayinta yake kan dawo. Wanda za mu fara ne da albishir ɗin da ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka, haka zalika tsohon shugaban ƙasar, wato Donald Trump ya musu, wanda ya alkawarta ƙarfafa harkar tasu ta crypto matuƙar ya lashe zaɓen Amurka. Ɗan takarar shugabancin Amurkan Donald Trump ya shaidawa taron kuɗin intanet na Bitcoin cewa zai ƙarfafa kiriftan idan har ya lashe zaɓen shugaban Amurkan a watan Nuwamban da muke tunkara. A baya dai Mr. Trump ya taɓa yin watsi da kuɗin na intanet da ya kira a matsayin zamba, amma a yanzu ya nemi goyon bayan manyan 'yan kiriftan. Yayin da yake jawabi a wani gangamin yaƙin neman zaɓensa a Minnesota, tsohon shugaban ƙasar ya cicciki Kamala Harris, inda ya ce ba alheri ba ce ga ƙasar tasu ta Amurka. Mr. Trump ya ce mataimakiyar shugaban ƙasar da ya gaza ce. Gwamnatinsu ta gaza, amma a nata gangamin a Massachusetts, Kamala Harris ta ce sukarta da Trump ke yi wani abin mamaki ne. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna farin jinin Trump ya ragu a lokacin da Kamala Harris ta zama wadda ake ganin za ta yi wa Democrat takara. To mu tsallaka ga albishir na biyu wanda aka yi wa masu harkar kiriftan ta yadda wani mawaƙin gargajiya ya waƙe su a nan tarayyar Najeriya. Kuma dai ga yadda waƙar tasa ta kasance.
Ba shasha ba ne ya yi kama da shasha, kirifton kenan. Yan kirifto gani suna ta shirin mining, waɗansu suna mining, waɗansu suna cinikin data, waɗansu na cinikin kati. Abin da ya dame ni a ɓangaren mining, me ya raba shi da tambola ne? A gaya mini domin manzo. Kun ce mining ba shasha ba, ɓangaren data ne, turawa na muku kyauta, amma ni ban gane ba. Kafin a yi maka kyauta sai kai ta haƙo, sai ka yi haƙo har ka tashi, data ta ƙare, ka ƙara sayan data, ka sake ƙara sayan data, ka sai datan 1 million, a baka 10,000. Idan kuma ka dace, ka sai data na 1,000 su san maka 10,000. Masu kirifto sun zaka, ya kirifto ne ga Yusufa. A kirifto ba su da yayan shi, kuma ba su da bamban shi, a duniyar duka an zangu. Yarima, in ka ga mai dara sai mai mulki. In ka ga mai dara sai mai mulki. Na Sardauna na kirifto. Ina Sardauna na jan kirifto, na gode.
Ci gaba har yanzu, ci gaba, ci gaba.
Ina Sardauna.
Farin ciki, farin ciki su, farin farin cikin su.
ciki, Farin ciki a gaishe ka. Farin cikin kirifto. Sardauna bajimin dole. Sardaunan kirifto. Sardaunan ƴan mining. Duk wani mai data ya san Sardauna akwai naira. Duk wani mai mining ya san Sardauna. Mining ba shasha ba ne ba, wani ya ce shasha ne, na ce masa wannan ƙarya ne. Kirifto an sa mai ko ba uban bane. Economic ikon Allah Sardauna.
Eh, ki da ya kamata yi sallame ka.
Yawwa, ina godiya, ina godiya, ina godiya, ina godiya na Sardauna. Ina godiya na
Aka tura bidiyo ne na gargajiya.
To masu kallon mu, wani mawaƙin gargajiya kenan a tarayyar Najeriya da ya waƙe masu harkar mining dangogin su crypto kenan. Kuma tsallaka ga ɓangare na uku, albishir ɗin da muka ayyana cewar za mu kawo muku, wanda sai dai shi wannan ba dole ya yi wa masu harkar crypto daɗi ba, duba da yadda wani matashi ya fito yake taza da tsifa dangane da harkar tasu.
Assalamu alaikum miners. Wannan maganar da zan yi ba wai zan yi ta ne saboda ran wani ya ɓaci ba ko kuma wani ya daina mining. A'a, zan yi ta ne saboda ya dace a ce na yi ta. Ko kun san cewa duk mining da ya zama overhyped abu ne mai wahala ya fashe? Kwarai da gaske, duk mining ɗin da ya tara users da yawa abu ne mai wahala su iya ɗiban kuɗi su ba mutane. Ba wai ina so in ce muku Hamster Kombat ko kuma TapSwap da kuma sauran mining da suka zama overhyped ba za su fashe ba ne. A'a, ina so in ce muku wa'inda za su fashe a cikinsu za su fashe ne bayan sun zubar da mutane da dama. Za su fito da wasu hanyoyi.
Wanda idan kai baka yi ba a matsayinka wanda ya daɗe yana mining, baka yi wayannan abubuwan ba, ba lallai ka samu ko sisi ba. Tun miliyan 200 da wani abu, kuna ganin kamar wasa ne? Hamster Kombat abin da ta tara kenan. So wayannan mutanen, idan za a ɗibi kowa a bashi dala goma goma, sai sun fitar da dala biliyan 2 fiye da kuɗin da Notcoin ta biya, almost $2.5 billion. Imagine, what did you think? Za ta ba da kuɗin da ya fi na Notcoin? Ba ma wannan ba, idan kuma muka ce za ta ba da daidai kuɗin da Notcoin ta ba wa mutane, dala 100, dala 50, idan muka lissafa za mu ga cewa sai ta fitar da sama da dala biliyan 20, wadda is almost impossible. A wancan lokacin mutanen da suke mining ba sa da yawa, ta fashe. A yanzu kuma mutane da yawa ne suke mining, ta ki fashewa. A yayin da mutane suka bar mining, za ta zo ta fashe. Kwarai da gaske, haka system ɗin yake.
To masu kallon mu, albishir kenan guda uku da aka yi wa masu harkar mining dangin su crypto, TapSwap da dangoginsu dangane da harkar tasu kenan, wanda wannan harka dai kusan na iya cewa ra'ayi ya bambanta, ko in ce fahimta ta bambanta dangane da ɓangarorin al'umma, ta yadda wasu suke mata kallon harka ce mai kawo ta yadda mutum yake zama billionaire a dare ɗaya kenan, a inda wasu kuma suke mata kallon kamar harka ce ta damfara, wasu kuma ma suke ganin harkar tatsuniya ce gaba ɗaya. To mu dai daga nan sai dai mu ce Allah ya bawa mai rabo sa'a.